An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ɓulla tana zira zargin rikirkita ta daga fadar shugaban ƙasa. Yanzu aka wata sabuwar wutar rikita-rikita ta afka wa jam'iyyar da aka hangi gaggan da aka ce a baya su aka rushe aka naɗa sabbin shugabanni. Na gaya wa duniya cewa a gaskiya ba su ruguzu ba fa, mataimakin su na da shine shugaba. Suna masu cewa idan Atiku Abubakar da sauran gaggan jam'iyyar haɗaka na son shiga ADC, to su gaggauta zuwa mazaɓin su rijista kuma su aje katin jam'iyyun da suke ciki. Tun ma aka ji ɗaya daga cikin tsaffin gwamnonin da aka ce suna cikin wanda suke girka jam'iyyar haɗaka ta ADC na gaya wa duniya cewa shi kware ɗaya bai shiga wannan jam'iyya ba, yana nan cikin jam'iyyar APC daram da ƙau.
Duk da kai kawon matsayin gwamnatin tarayya da cewa ta samu sulhu da ƙungiyar malaman jami'o'i, ƙungiyar ce da tabla tana tabbatar da cewa ma daman bukatun ta ba a cin musu ba. To fa babu abin da zai hana ta rungumanni mu faɗin faɗawa cikin yajin aiki na sai ba ta gani. Sai dai ita a gefe guda jam'iyyar ADC ce ke korafi cewa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC fa ana amfani da ita domin farautan 'ya'yan jam'iyyar adawa. Da gefe guda shi karibin fada shugaban kasa Daniel Bwala da ya bula yana ayyana cewa idan kai ta aliki tsam kai dubi, tsarin riƙe madafin iko fa na shugaba Tinubu kamar na tsohon shugaban Amurka Abraham Lincoln ne.
A ƙarshe da ya fada shugaban ƙasa ta musalta yawo da yamarin da ake cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu babu lafiya. Har ma ana cewa yana cikin wani hali mawuyacin da ake shirin ficewa da shi daga Najeriya zuwa ƙetaren. Da fada shugaban ƙasa ta ce wannan labari kama kama ne da babu tushe ballantana makama. Yayin da ka ji tsohon minista tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na gaya wa duniya cewa suna nan dai suna ci gaba da yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu burum burum har sai sun tabbatar da sun tunkuɗa shi rami a ranar zaɓe.
Asali da jagorori na ƙungiyar karakin bil'adama ke ci gaba da sabata juyatan hasashewa alƙalanci wa tafi shugabannin ƙasar nan Farotim da Debule na tabbatar da cewa irin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da marigayi Muhammadu Buhari fasan ma kalle ba su tsina wa Najeriya komai ba. Amma maganar buɗan aikin yi dai can ya hango 'yan Najeriya matasa kimanin mutum 1,900,000 ne rigis suka nuna ƙoƙon baran buɗan aiki na hukumar tsaron kayan civil defense da na hukumar kula da kashe gobara.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 453 daidai. A daidai lokacin da ake ci gaba da gangara gangarar ganin an gangaro gangariyan sabon shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya. PDP ta ce tana nan tana ta shirye-shirye wajen ganin ta tsara tsarin yadda za ta tsaga mukaman da za ta tura ko ina. Wani rahoton shirye-shiryen jam'iyyar PDP dai ya nuna cewa daga ranar 24 ga wannan wata da muke ciki, jam'iyyar PDP za ta fara tarurruka, kuma zuwa ranar 25, wato kwana ɗaya da fara tarurrukan, za ta yi zanen zana wa duniya inda za ta hankaɗa mukamai da takarkaru na shugabancin jam'iyyar da kuma takarkaru da za a yi a kujeru daban-daban na ƙasar da jam'iyyar PDP ta ce dama maganar karɓa-karɓa ko tsarin raba mukamai fa tsohon tsarin ta ne da ke cikin kundin tsarin mulkin ta, saboda haka za ta tabbatar da ta taskance shi. PDP na wannan shirye-shirye ne kuma ɗaya daga cikin tsaffin gwamnoninta kuma ɗan masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, na taka tarkon a tattara na hukumar nan ta a tara a taran tattaro masu taɓe kuɗin Najeriya EFCC da aka ce daga bayyana shi dan amsa tambayoyi a wannan rana ta Litinin. Malam Aminu Waziri Tambuwal ya makale a hannun hukumar ta EFCC bisa zargin laƙume wasu kuɗaɗe naira miliyan 189,000 Da hukumar ta EFCC ta ce ai yadda ya dinga zabgar kuɗaɗen ne a banki ana cire su ba bisa ka'ida ba lokacin yana gwamna, yasa aka gayyace shi. Kuma da ƙarfe 11:30 na safiyar wannan rana ta Litinin sai ga Tambuwal ɗin ya tattage hujjoji ya bayyana gaban hukumar EFCC da aka ce har yanzu yana can yana amsa tambayoyi. Takunukunjin tattara hujjoji a gaban kotu duk lokacin da aka zargi wanda suka zukulkule kuɗin Najeriya kuma ya sa wata kotun tarayyar Najeriya ta bulla tana gaya gwamnatin tarayyar Najeriya cewa ta tabbatar da ta gaggauta da ake wa tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shawarar harkokin tsarkake tsamin tsaro, Kanal Sambo Dasukin da aka dinga sukuwa da shi a gaban kotu shekaru 10 kenan. Da cewar kotun, wannan jan kafa da jinkiri ya yi yawa matuƙa. Har ma alƙalin kotun mai shari'a Peter Odelipu na gaya wa duniya cewa daga ranar 24 ga watan Satumbar wannan shekara da muke ciki za a fara zaman zazzage hujjoji domin tabbatar da an tunkuɗe wannan magana da ake ta jan kafar. Da ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta tabbatar da ta tattaro dukkanin hujjoji don bawa Dasukin dama shi ma ya fara mai da martani don ganin an karkare wannan batu baki ɗaya. Sai dai kuma a gefe guda wasu alƙalima ne suka bayyana game da 'yan Najeriya da suka nemi aikin civil defense da aka ba da damar duwan ɗan Najeriya da ke sha'awa ya cike takarda a yanar gizo ya tura, inda rahotanni ke cewa zuwa safiyar wannan rana ta Litinin da aka rufe babin karɓan dukkanin takardun sha'awar zama civil defense a Najeriya, aka gano 'yan Najeriya da suka nemi wannan aiki a Najeriya ba akalla sun kusa dungurar miliyan 2, domin kuwa 'yan Najeriya da suka riga suka cike suka tura don a ba su dama sun kai mutum 1,911,141. Da wannan kuma ya sa wasu ke ganin wannan fa na ƙara nunar da matuƙar buƙatar ayyuka da kuma rashin aikin yi ga 'yan Najeriya, musamman dai matasa.
Da Najeriya da ya kasake yana ganin tarin takardu na matasa Najeriyawa da ke bukatan aiki a hukumomin gwamnatin tarayya. Tun daga hukumar tsaron nan ta Civil Defense da hukumar kula da kashe gobara da wasu hukumomin da aka ce za a ɗauki ma'aikata cayi. To fa, an farga an kwanto matasa da ke buɗan aikin yi ga zinan ɓanana a Najeriya Najeriyawa daɗa. Yo kullum shiga makaranta ake, kullum jami'o'i yayo ɗalibai suke, amma guraben aikin ne dai ba a ware da za a miƙa masu ba. Da Najeriya ya ce abun ba dubi shine nawa ne guraben aikin nan. Ba su da yawa, amma mutum 1,900,000. Wannan zai alƙalamta maka cewa Najeriyar Najeriya wanda ana ci gaba da zaman kashe wando an kammala makaranta. Shi yasa ɗan Najeriya nake ba da shawara haɗa karatun nan da mu ɗan aikin yi. Kar ka je ka ƙarƙare karatu ka digirgire ba aikin yi, ka zo kana ta yawon buɗan aiki. Da kai takardu ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati da ofisoshi masu zaman kansu cewa a taimaka. Karatu wani abu ne daban, amma dai kuma a yi dukkanin mai yiwuwa na ganin an samu aikin yi da za a rage zaman kashe wando in aiki bai samu ba. A yi amfani da ƙwaƙwalwa wurin samun cimaka daɗa. Amma ɗan Najeriya ya ce ga waɗanda suka nuna muradi na buɗe aikin nan, Allah ya sa a dace. A ƙarƙare lafiya.
Da karamar kumar Makarfin shiya ta ɗayan jihar Kaduna kowa, shugaban karamar kumar Honorable Garba Muhammad Sabon Gari ne ya taso yana mai tabbatar da duniya cewa idan dai tsarin rabon takin da gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ta tsara ne, to babu wani mahaluki fa da ya isa ya tafi da koda kwano ɗaya ne, saboda tsarin da aka yi dole sai wanda aka baiwa taki. Yana mai tabbatar da duniya cewa gwamna Malam Uba Sani ya riga ciri tuta wajen ayyukan alasan barka ga al'ummar jihar Kaduna da yanzu ba abin da suke sai godiya.
Eto, alhamdulillah, idan ka duba tun daga zuwan mu wannan mulki, mun bi sahun shugabanmu ne, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, bisa ayyukan raya ƙasa da yake musamman yankunan karkara. Shi muka duba mu ma a ɓangaren namu, mukan duba ɓangaren asibitoci da magunguna da makarantun firamare, saboda ganin cewa ilimi ya inganta da kuma harkar lafiya, sai kuma harkokin tsaro.
To yanzu ga damuna ai ta to, ana maganar abin da aka manta ne cewa ana ba da tallafin taki. To yanzu ga taki kyauta. Iya tsarin gwamnatin Malam Uba Sani na rabon taki?
Eto, alhamdulillahi, a tsarin da ake ciki yanzu na rabon taki tsari ne mai kyau, saboda kowace ƙaramar hukuma an tura mata adadin takin da ya kamata ta samu. Kamar ni a ƙaramar hukumar Makarfi muna da ward guda 10 ne. Kowane ward guda 10 nan akwai mutum 200. Cikin mutane 200 nan kowane mutum ɗaya zai amfana da taki ne buhu 2 ba tare da an karɓi ko kwabo ba daga wajen shi. Kuma a yanzu akalla muna an kai mana taki akalla buhu 3,600, muna za a kawo mana ragowar buhu 400.
Wasu na cewa kamar akwai wasu abubuwa da suka taso game da rabon taki a karamar hukumar Makarfi, me ya faru ne?
To alhamdulillah, shi dan adam baka rasa shi da korafi da yadda ka kai ga daidai bakin gwargwadonka. Mu dai mai girma gwamna amana ce ɗauka ya ɗora mana ta al'umma, kuma muna ƙoƙarin mu gaban sauƙi amana nan. Akwai mutanen da suka saba a baya mutum ya ga yaron gumu buhun taki 100, 300, 400 shi kaɗai, to sakamakon ya kai ga al'umma. To a yanzu ko tsari ne aka fito da shi, kowane mutum zai samu buhu 2 ne komai girman shi daidai bakin gwargwado, kuma ba tare da an karɓi ko kwabo na shi ba. Akwai kwamiti da ministry ta agric, wato kuma ayyukan gona ta jihar Kaduna ta kafa na jiha, sannan kuma ta tura mana shi ƙananan hukumomi, wanda a ƙarƙashin jagorancin wannan kwamitin ne aka zauna kowane ward aka fitar da mutum 200 yadda kowane mutum ɗaya zai amfana da buhu 2. Kuma ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti shi ne suka je suka zazzaɓo, suka zaƙulo waɗannan mutanen na kowane ward yadda za a amfana da wannan taki. An zauna an fitar da list ɗin nan da dukkan ƙa'idojin da aka cike, kuma muka tura ma ma'aikatar aikin gona ta jihar Kaduna, wanda kana zaune in sunanka na ciki zaka ga saƙon karta kwana ta cikin waya. Da wannan sako ne zaka je akwai redemption santoci guda uku, to kowanne zai je in ya ga saƙon nan karta kwana zai je nuna musu akwai ticket, takardar shaida, wanda suka duba suka ga daidai da saƙon da za a baka, za su cira su baka, ka hau kan layi ka ɗauki taki, sannan su shiga a na'urorinsu su kuma su tura ma jiha tabbacin dai kai ne aka baka, ba wani mutum na boge ba.
Amma to da irin wannan tsatsauran tsari me ya kawo korafi misali?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, mere baka rasa shi da motsi ko in ce da korafi. Su jami'an da suke raba wannan taki a duka ƙananan hukumomin nan, ba ma Makarfi kawai ba, ba wani wanda za a ɗauki taki a bashi daidai da kwano ko rabin kwano. Su ni a matsayina yanzu na shugaban ƙaramin hukuma ban isa in ji a ɗauki buhun taki ɗaya bani ba, balantana ma ba ma ciki namu a matsayinmu na jagori mu sa ido a yi yadda ya kamata, mu tabbatar abubuwan nan sun kai ga ƙasa wajen al'umma.
Shugaban karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗan jihar Kaduna, Honorable Garba Muhammad Sabon Gari kenan. Lokacin da ya gangaro yana gaya wa duniya cewa rabon taki da gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ke yi kyauta a jihar Kaduna tsari ne da babiyar za ka samu koda kwano ɗaya idan dai baka bi tsarin da aka tsara na tsatsefe tsarin ba da takin da ake so ya dangana da talakawa ba.
To sai dai daga can alƙalin ma na ƙungiyar malaman jami'in da suke ta buga taraliya da gwamnatin tarayya ne dai. Rahotanni kenan da cewa dai bayan tiya ba an ƙara dawa domin ƙungiyar malaman jami'in tabla ta bakin shugabanta Christopher Piwuna. Da la tabbatar da cewa dai akwai matsala domin kuwa an wayi gari. Yarjejeniya dai da aka yi da gwamnatin tarayyar da take ta ba da haƙuri cewa a ƙara hankuri za ta tabbatar da wannan yarjejeniya fa abin ya ci tura. A dakatun wuri ƙungiyar malaman jami'in take nunar da cewa fa za ta yi sabata juya tan ƙara tsumbulawa yajin aikin na sai ba ta gani. A can ƙungiyar malaman jami'in da yarjejeniya aka yi da ita shekarar 2009. Kuma wani yarjejeniya shi ta amince da shi da har yanzu tana dako ne a cika mata wannan alkawari da aka ɗauka mata, amma abin ya ci tura ba a cika mata alkawarin ba. Daidai aka gi ministan ilimi Tunji Alausa yana tabbatar da cewa abin da fa sulhu bai sulhunta shi ba fa maganar shiga yajin aiki ba zai sulhunta shi ba. A da ka yi dukan maiwa wurin mai da wuka tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in da gwamnatin tarayyar da za a ci gaba da goga gemu da gemu da kashe-kashe dai za a yi mafita ta gari. Cako a gefe guda shi mai magana da yawun jam'iyyar ADC ne da ya na tabbatar da cewa da sakal. Ana fa ci gaba da cinno musu kuma ranar zarmiya da waƙa cika tashin EFCC tana farautar su. Ci gaba da matsa musu lamba take. Kuma abin da suke tabbatar da shi shine cewa ya kamata a yi dukkanin maiwa na tabbatarwa da hukumar EFCC cewa hukuma ce ita a gwamnatin tarayya, ba hukuma ce ta jam'iyyar APC ba da APC za ta riƙa amfani da ita wurin cinnowa 'yan adawa na cewa a dadime su da kafa ba zai fara da siyasar Najeriya ɗa mai ido ba. Kakakin ADC Bolaji Abdullahi da ya fitar da sanarwa a Litinin ɗin nan ya ce dolen dole za mu yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da cewa mun daƙile yunkurin EFCC na amfani da kanta a matsayin karan farauta da jam'iyyar APC.
Da ma dai gwamnatin jam'iyyar APC da ba za mu lamunci duk wani yunkuri na hana 'yan adawa ci gaba da miƙe kafa da feƙe ra'ayinsu a siyasar wannan ƙasa ba.
Daga mazaɓar ɗan majalisa ta ƙwaryar birnin Zaria, shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, wakilin al'ummar ƙwaryar birnin Zaria a masar dokokin jihar Kaduna, Barista Mahmud Lawal Ismail, inda aka sai da Bola Ige ne, ya leƙo yana mai jinjinawa gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna. Da ya ce gashi nan yanzu dai an riga an ware kun da za a biya diya biya gidajen da za a yi hanyoyi a birnin Zariyan. Da Barista Mahmud Lawal Ismail Bola Ige ya ce a jinjina gwamna Malam Uba Sani domin ya riga ya ciri tuta wajen zuba hanyoyi kotukonan da ya ce su ma al'ummar Zaria suna godiya.
Za mu miƙa godiya ga mai girma gwamna akan yunkurin da ya yi na ba da umarni a biya mutane kuɗin gidaje, wanda hanyar da ya taso daga Amaru ya shiga unguwar Liman, ya shiga Albarkawa, ya shiga unguwar Magajiya, mai girma gwamna ya ba da dama a biya kowa haƙƙin shi domin a zo a fara aiki. Shi muka ya dace mu ƙara miƙa godiya ga mai girma gwamna, kuma ƙara kira ga mutanen unguwan da su ƙara mu gwamna addu'a. Roƙon da muka yi na ai wannan titin, gwamna ya amince, an ƙaddamar, an zo za a biya su kuɗin su, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za a zo a cigaba da aikin nan in Allah ya da. Kuma sauran titina, wanda ya taso daga Babban Dodo ya tafi Kofan Koyan Bana, da wanda ya taso daga Kofan Gayan zuwa Gabi, shi ma insha Allah nan ba da jimawa ba za a fara su insha Allah.
Amma kila wasu ce za a fara biyan diya ba hanya ne dama a gurin faɗi za a ƙara mata koko sabuwar hanya ce?
Hanya ne ake so a yi gangariya mai kyau, babba, mai faɗi. To akwai gidaje suka za a buɗe, za a biya compensation domin a yi hanya mai kyau, standard na zuwa da na kuma babba mai faɗi.
Wasu kila su ji tsoro, ka san an sha biyan diya a baya, sai ka ji ana cewa dan kuɗin da aka bayar bai taka karya karya ba.
Ai ba na mai girma gwamna, duka diya da aka biya na mai girma gwamna an biya kowa daidai abin da ya kamata a biya shi. Kuma wannan karan ma an cire gidajen, an musu kiyasi, kuma za a biya su insha Allah. Kowa zai farin ciki, kowa zai dariya in Allah ya
Wasu na cewa wasu hanyoyin da gwamnatin ku ke yi kamar hanyoyin gado ne ba naku ba. Sababbin ayyuka ne wa'annan koko ayyukan da aka fara ake ƙara shi?
Wannan sababbin ayyuka ne na da mai girma gwamna guda biyar ya bani a Zaria. An yi na Audi zuwa Kako, in ka tafi za ga katon hanya standard mai kyau, mai kwari da komai. Ga na Amaru Magajiya unguwar Liman Albarkawa, shi ma za a yi. Sai kuma na kofan Babban Dodo zuwa kofan Koyon Bana, shi ma za a yi shi. Sai na Igabi zuwa kofan Gari zuwa Igabi, shi ma za a yi shi insha Allah.
Wasu na cewa kuna kukan kuɗi kuma kuna ta aiki.
Ai kowa ya san irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yi na fita da fafutuka na nemo kuɗi a jihar Kaduna, wanda a tarihin jihar Kaduna ba taɓa yin gwamnan da ya samo kuɗi da alheri a jihar Kaduna ba bashi ba kamar Uba Sani.
Ya kuke fama da bashin da farko aka ce ana ta kuka akan shi?
Wallahi shine babban matsalar jihar Kaduna. Wannan bashin da aka toye kuɗin shiganmu na jihar Kaduna akan bashi, kuɗin grant mai zo ga federal government, bashi ya kwashe fiye da rabi, albashi ya kwashe raguwan. To wannan shine ya fara kawo matsala a jihar Kaduna. Amma yanzu alhamdulillah kuma yana tafiya lafiya lau. A cikin shekara 2 an yi aiki da wasu gwamnati ba su yi a shekara 8 ba, an yi aiki da wasu gwamnati ba su yi a shekara 4 ba. Kuma yanzu idan ka ɗauko kiyasi a duk gwamnonin arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, wani gwamna ya abin da shi Malam Uba Sani a cikin shekara 2 nan? Babu. Ka ɗauko ɓangaren tsaro, alhamdulillah Allah ya kawo tsaro, alhamdulillah mun gode Allah. Ka kawo ɓangaren makarantu, ka kawo ɓangaren makarantu na gaban secondary, ka kawo ɓangaren ci gaban matasa, ka kawo ɓangaren vocation centers da ya gigina. Wannan abu ne wanda ko mai hasada ya san Malam Uba Sani abin da ya ba mishi, abin da gode mishi. Sako ga al'ummar jihar Kaduna shine mu ƙara haƙuri, mu ƙara addu'a, mu kuma ƙara murna da Allah ya ba Malam Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Mutanen unguwar Magajiya, Albarkawa, unguwar Liman da Amaru, muna taya ku murna da a zo a fara aiki, kuma insha Allah wannan aikin zai taimaka ma wannan yankin na samun ingantaccen hanya da kuma jin daɗin mu'amala da zamantakewa al'umma da suke wannan irin insha Allah.
Wakilin ƙwaryar birnin Zaria Masar dokokin jihar Kaduna, Barista Mahmud Lawal Ismail Daksin da Bola Ige kenan. Lokacin da ya leƙo yana mai gaya wa duniya cewa ai dole ne a jinjina wa gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna, saboda yadda take malele kuwar malala ayyuka kotu da ya ce su da karamar hukumar Zaria ayyuka ne guda biyar na hanyoyi suka roƙa. Kuma yanzu aka riga an fara biyan diya wajen ganin an yi wannan ayyukan da ɗan masar dokokin jihar Kaduna ya ce suna godiya. Godiyar kuma amma ta irin ayyukan alasan barkan da shugaban karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Honorable Garba Muhammad Sabon Garke yi wa al'ummar karamar hukumar Makarfi ce ta taso ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a karamar hukumar Makarfin, kuma tsohon kantomar riko na karamar hukumar Makarfi, Honorable Salisu Eja Gubucin, da ya ce ai dole ne a jinjina wa shugaban karamar hukumar Makarfi A kuma gaya wa duniya cewa gwamna Malam Uba Sani ya riga ya ciri tuta, yana mai cewa gwamnan dai ya ci gaba da riƙe shugaban karamar hukumar domin ayyuka na tafiya yadda ya kamata kuma kowa na godiya.
Dalilin shigowa na gidan wannan rediyo saboda motsawa ce ta shugaban karamar hukumar Makarfi. Na zo in yi wa mai girma gwamna godiya dangane da halaccin da wannan shugaban karamar hukumar Makarfi yake yi wa al'ummar karamar hukumar Makarfi na wajen iya jagoranci da kuma ɗinke barakar cikin jam'iyyar APC, na wajen tafiya da kowa da kowa, adalcin da yake wajen kyautatawa al'umma, wajen rage raɗaɗin fatara, wajen tallafawa al'umma ɓangaren ilimi, wajen abubuwa na kyautatawa na halin da jama'a suka tsinci kansu na damuwa, na matsaloli, na larurori, na gazawa da kasawa daban-daban wanda su faɗa wa al'ummar karkara bisa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin baya na shekara 8 da ta dinga azabtar da al'ummar jihar Kaduna, ta dinga rusa mutunci da rusa hanyoyin arziki da rusa duk wani daraja wacce ɗan jihar Kaduna yake da ita. Yasa wannan gwamnati take farfado da halin da jama'a suka tsinci kansu a wannan hali, yasa ya zama dole ne shugaban wannan ƙaramin kuma a jajanta mai yadda yake kyautata ma al'umma da abubuwan more rayuwa da abubuwan da za su samu su fita daga kangin da suka tsinci kansu, abubuwa dai daban-daban wanda ba za su marsaltu. Saboda haka wannan shugaban ƙaramin hukuma muna so mai girma gwamna ka riƙe shi da kyau, saboda mai ƙaunar ka ne, mai ƙaunar al'umma kuma mai ƙaunar jam'iyyar APC.
To amma kuma wasu suna ganin cewa kamar shugaban karamar hukumar nan tun da ya zo kamar ya ajiye su a gefe guda, baya tafiya da su.
Ba wani wanda shugaban karamar hukumar nan bai tafiya shi. In ka ji mutum na kuka, ko dai hasada ce ta bai so ya kasance a shugabancin ba, ko kuma yana ganin ya riƙe wani mulki kuma lokacin mulkin nashi ya kare Allah ya kawo wani, ko kuma ya iya ɗaura kayan shi ina kan katanga ne ike neman silar da zai jawo ta ice ita ce silar da ta sa ko ike da harama na barin jam'iyyar, wanda wannan bawan Allah kuma ba shi a cikin wannan abubuwan duk da ake tsokaci akan shi, illa kyautata al'umma da taimaka musu.
Kayi maganar gwamnatin baya ta ragargaza al'umma a jihar Kaduna. Shin za a ce karamar hukuma kuma Makarfi ta taɓa ku ne?
Ai duk ɗan jihar Kaduna, local government 23, ba zai manta da jagorancin waccan gwamnatin da ta wa al'umma na shekara 8 ba. Ka duba ɓangaren 'yan siyasa, ba mu taɓa ganin a rayuwarmu gwamnatin da ta zo ta rusa darajar 'yan siyasa irin gwamnatin Malam Nasir ta shekara 8 ba. Ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta rusa 'yan kasuwa irin gwamnatin Malam Nasir. Ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta zo ta kasara hanyoyin ilimi, musamman malaman makarantar nan, aka sa cikin ɗimuwa, aka sa su cikin magauta, aka sa su cikin kaskanci irin wannan gwamnati, musamman ɓangaren hakiman nan. Mu muna kira ma ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, gwamna mai adalci, gwamna mai mutunci, gwamna mai karamci, gwamna mai tausayi, gwamna mai imani, da idawo da hakiman nan da Malam Nasiru irusa su, wanda wasu a yanzu ba su ma a raye, hawan jini da paralyze ɗin nan ya kama su, wani ma ya kurmance. To wannan tsari muna so a dawo da hakiman nan, kowace local gamma, kowace gunduma a dawo mata da hakiman da take da shi a baya. Wannan zai ƙara taimakawa da ɗinke matsalar tsaro da kawo ci gaba a jihar Kaduna kuma da tausayawa al'umma. Kai duk wani ma tsari wanda Malam Nasiru a shekara 8 yayi a jihar nan, muna roƙon mai girma gwamna da ya sa a kan tebur ya duba ya kalla ya rusa duk wani abubuwa, saboda ba dan talaka akai ba. Saboda ka ministry ministry ɗin nan da ake da su, wanda zai haɗa guda uku ya haɗe guda ɗaya, muna so duka a dawo da tsarin yadda suke, kowace lokacin gama ta mallaki kwamishinanta. Wannan zai iya daɗa kawo walwala da karamci da ci gaba da dawo da daraja da mutuncin 'yan siyasa. In ka taho Kaduna da local government ɗinka, ka san inda kwamishinan ka yake. Amma wancan tsari ba an yi shi ba ne dan al'umma, an yi shi ne dan a ruguza mutunci da darajar 'yan siyasa, tunda ba masu ƙaunar demokuraɗiyya ba ce.
Tsohon kanto mai rikwa karamar hukumar Makarfi kuma jigon jam'iyyar APC, Honorable Salisu A. Jagubic kenan, lokacin da ya zaburo na mai zazzage buhunan jinjina ga gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna, da ya ce ya kamata da ta ɗauki mataki wajen rugurguje tsare-tsaren tsohuwar gwamnatin Yarfa a jihar Kaduna da ya ce ta gallaza wa talakawa. Yana mai cewa gwamnan ya riƙe shugaban karamar hukumar Makarfi domin yana tabbatar da yana tare da talakawa. Mai yiwuwa kuma tarayya da talakawa ta gwamnatin gwamna Malam Uba Sani da shugaban kanin komi ce ta sa karamar hukumar Kaduna ta Kuɗin jihar Kaduna aka hangi shugaban karamar hukumar Honorable Rayyan Hussein yana karɓar su jigajigan jam'iyyar PDP a karamar hukumar da suka dawo cikin jam'iyyar APC.
Da lokacin karɓar wannan tawaga ne ma aka ji shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudun, Honorable Rayyan Hussein, yana gaya wa duniya cewa.
To a gaskiya wannan abun farin ciki sosai, don kullum ana neman ƙari ne ba wai ragi ba. A farin ciki sai sa muka zo muka gangami. In kun lura, ga vice chairman, ga kuma ɗan majalisa na wannan yankin, duka mukan kan mu haɗe yake, sa muka zo muka anshe ku don ku san cewa kuna da muhimmanci sosai a gurin mu. Mu in ka shigo APC yau, to tamkar daidai kake da wanda shekara 10, dan mu ba mu nuna wani bambanci yawa, kowa namu ne. Alhaji Ashir Abdullahi mutum ne muka sani mai kima, banda ma yankin nan gaba ɗaya ma har da Kaduna State ma gaba ɗaya, mutum ne sananne wanda mutane ke ba girma da kima. So ire-iren su ne muke so su shigo cikin mu dan ci gaban al'umma.
To menene saƙonka ga ɗaukacin al'ummar a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu?
Sakona shine ai duk abubuwan da mai gwamnati ke yi a ƙasa gashi ana gani, ba wai maganan wai propaganda ba ne ko wani abu, ana gani kuma san cewa shi al'umma ne a gaban shi ta fannin ilimi, kiwon lafiya, empowerment da sauransu, duk muna gani a ƙasa. Titin da aka bari shekara wurin 4 ba gama ba, kamar su wurin su Lemuro da sauransu, duk gashi an riga an gama an kammala, kuma yanzu an kaddamar da ma titunan da za a ƙara yi a cikin Kaduna. So wannan abu ne wanda ana gani a ƙasa, kuma mutane sun cewa da gaske ke, kuma sun cewa shi al'umma ne ya sa a gaba, kuma shi gwamna ne na kowa.
To ko me jagoran jigajigan jam'iyyar PDP da suka bar jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC, Alhaji Ashiru Abdullahi Kurmin Boma, zai ce game da barin jam'iyyar PDP zuwa APC a jihar Kaduna?
Inda duk ba adalci muna ƙoƙarin mu ga mun kauce mashi domin mu shigo inda za a yi ma al'umma adalci. Abin da yasa na baro jam'iyyar PDP, ba jam'iyyar PDP, so ba reason zama a cikinta. To ba dalili da mu ma ba za mu zo mu rungumi APC dan a tafi tare ba. Ci gaban da muka gani musamman a jihar Kaduna, mun ga irin abubuwan da Uba Sani yanzu ya ɗauko a tafiyan shi a matsayin shi na gwamna. So mun ga abubuwa da yawa irin na ci gaba, an ka kawo abubuwa, magana asibitoci, makarantu da ake ya zo a rage kuɗin makaranta. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ana gine-gine, ana abubuwa, yanzu hanyoyi da na gani an fito da kuɗi about 200 and something billion wanda gaba ɗaya za a yi hanyoyi Zaria, ina ne ina ne. To kaga duk wannan dama abin da shi talaka yake so, a gyara mishi hanya, a bashi ilimi, a taimake su kiwon lafiya da sauransu. To mu in mun fito za mu yi. Mu masu mutane ne grassroots. Ai yanzu gaba ɗaya mun lissafin kusan for now fa over 100 sun taho. Wannan for now ne, saboda in mun ce za mu tsaya tun da muka fara wannan abu, ga chairman nan falon da ka gani da shi da sakatare, sai wajen 12 ko ƙarfe 1 suke registration na mutane. Na gani da ido, ba labari ba.
Ko bayan jawabin jigon jam'iyyar PDP da ya jawo ragamar 'yan jam'iyyar PDP da suka koma APC a karamar hukumar Kano ta Kuɗin jihar Kaduna, Alhaji Ashir Abdullahi Kurmin Bomo, su masu jigajigan jam'iyyar APC sun tofa nasu albarkacin baki.
A sunana Honorable Adamu Abdullahi Garkuwa, a matsayina na stakeholder a unguwa a jam'iyyar mu ta APC mai albarka, kuma chairman na stakeholders na Tudun Wada West. Mun gode ma Allah subhanahu wataala. Wannan kamun kifi ne wanda ba zai kamu da koma ba, sai an taru da jiragen ruwa a kama shi. To cikin hukuncin Allah kuma Allah ya danka mana shi a hannunmu a wannan safiya. Samun irin su Alhaji Ashiru Kurmin Bomo ba karamar nasara bace a tafiya ta jam'iyyar APC a Najeriya. Waɗanda dukkan link ɗinmu da muke tare da su a wannan mazaɓa na musamman da mutum 500 da wani abu. A yanzu haka mutanen nan suna nan suna ta handling membership card ɗinsu na jam'iyyar da suka baro, ba ma jam'iyyar PDP kawai, da sauran jam'iyyu, kan cewa za su dawo saboda irin su Alhaji Ashiru Kurmin Bomo sun to dama, kuma dukkan mutane ne da ake tafiya ɗaya.
Sunana Zulaihat Yunusa daga Ward 8. Kasa duk abin da aka fara shi da bismillahi zaka ga ƙarshen shi alhamdulillahi. To a gaskiya muna farin ciki kuma muna jin daɗin shigowar Alhaji Ashiru, domin a gaskiya
Mata su ne ke da ƙuri'a. Shin akwai mata?
Akwai mata kuwa sosai, mata ga matan da ke wurin sun fi mazan yawa. Kuma magana ake na ƙuri'a, kai ka sani kuma kowa ya sani ƙuri'a a hannun mata take. Shi yasa a ko da yaushe muke samun wakilci na mata, kuma sannan yanda suka ga ana tafiya da su, yanda suka ga suna gani a ƙasa kuma suna taka kuma sun shaida, shine wannan dalilin da yasa zaka ga mata suna tururuwa kuma 'ya'yansu na biyo su baya.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a karamar hukumar Kaduna ta Kudin jihar Kaduna kenan lokacin bikin karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka koma APC, da suka ce ai ba abin da za su ce wa Allah sai godiya, domin tafiyar na ƙara haske.
A gefe guda kuwa, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, Daniel Bwala da Daɓale, na tabbatar da cewa irin tsantsagwaron tsabaragin saiti na aiki da shugaba Tinubu yake nunawa da ƙwazo na tsare-tsaren gwamnati, to babu wanda ya kamata ka alakanta shi da shi a irin jagorancin su illa tsohon shugaban Amurka Abraham Lincoln. Domin dai ya zarce wa tsara, musamman dai a tsari na shugabanci da jagoranci. Domin kuwa irin tsari na mulki da suka yi wa ƙasashensu daban-daban iri ɗaya ne. Kaga dai a cewar Daniel Bwala, inda aka haɗu tsakanin halayya na mulki na Abraham Lincoln da shugaba Tinubu, dukkanin suna da ƙwarin gwiwa, suna da dattako na aiki.
Suna da muradi da yaƙini na fito da ƙasa daga cikin yanayi da take ciki. Suna kuma da buɗe magana, ba su da ƙumbiya-ƙumbiya. Suna da yafiya, sannan suna da imani da amanna cewa al'umma na da gudunmawa da za su ba da wurin ci gaban ƙasa. Suna da sadaukar da kai, sannan suna da haɗa dukkanin jagoro, sannan suna da tsari na barin dukkanin masu ruwa da tsaki su jaraba kwanjinsu wurin aiki. Wannan shi ya gama su, shi ya sanya shugaba Tinubu yake ci gaba da samun nasarori a ayyuka da yake na jagorancin wannan ƙasa. Shi ya sanya a cewan Daniel Bwala fa ko gezau ba mu jin maganar shekarar 2027 da zaɓen da ke tafi. Domin da al'ummar Najeriya sun yi amana, suna ba da amannan wa shugaba Tinubu da cewa ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin tada komaɗan Najeriya da kashe-kashe dai al'umma za su mai damar biki. To sai dai a gefe guda farotimin da suka sha taraliya da gwamnatin shugaba Tinubu ne a yan kwanakin nan aka hange shi ya bulle yana tabbatar da cewa dole dole ya yi taliki na jagorori a Najeriya da suka dafe madafiko ba ta da tsina na al'ummar Najeriya komai ba. A cewar shi dai dole dole bara baya wa Peter Obin da ya ce zai yi wa'adi guda a 2027. Domin yana da yakinin Peter Obin fa zai ja ragaman sauya fasalin jagoranci a wannan ƙasa da kawo mata ci gaba cikin ƙanƙanin lokacin da ya shata. A cewar Farotimin dai abin takaici ne shekaru takwas takwas da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari suka yi. Domin dai waɗannan shekaru fa ba su tsina na al'ummar Najeriya komai ba. Illa ma dai koma bayan da aka samu a shugabancin su. Shi ya sanya Farotimin ya ce kawai a ba mu Peter Obin wa'adi guda na shekaru 4. Za a sha mamaki yadda zai tada komaɗan Najeriya da canza wasu lamura da suka shafi Najeriya da ci gabantar da za a gani kururu. Shi kuwa can a gefe guda ɗaya daga cikin mamurada neman shugabancin ƙasar nan Olawefe Hashim ne da ya bulla yana alkawarta wa 'yan Najeriya cewa ku bani amanna a 2027. Za ku sha mamaki domin dai na riga na shirya tsarin da zai tabbatar da cewa na tattago tattalin arzikin Najeriya zuwa tudun mun tsira.
Daga dagar dargar da kumar jam'iyyar haɗaka ta ADC da ake ganin ita ce za ta yi ƙarfin tunkarar Tinubu kuwa, wasu gaggan jam'iyyar da ke riƙe da mukamai a baya waɗanda suka ce su ba su aje mukamai ba ko da aka yi haɗakar ganin an baiwa David Mark limanci, su ne suka kira wani taron gaggawan da suka gaya wa duniya cewa jam'iyyar ADC fa ba kayan siyarwa ba ce, saboda haka irin abin da aka yi na karɓe ta hannunsu ba ta zaunu ba. Har ma an ji haɗakar 'ya'yan jam'iyyar da ke da mukaman da aka ce an sauke sun bulla suna ga duniya cewa su ba sauku ba. Suna masu kiran mataimakin shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa a matsayin sabon shugaban riko na jam'iyyar, da suka ce a gaskiya tsohon shugaban sun da ya aje mukamin shi da kanshi Chief Ralph Okenwosu mutumin kirki ne, amma dai ya kamata su gaya wa duniya cewa ba su aje mukami ba, saboda haka Nafiu Bala wanda shine mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa yana nan a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyyar. Har ma waɗannan gaggan zaratan da suka kira taro a babban birnin tare Abuja wannan rana ta Litinin na gaya duniya cewa jam'iyyar ADC ta haɗa kafa na da tsari, saboda idan irin su Alhaji Atiku Abubakar da Rauf Aregbesola da Malam Nasir Rufa'i da Peter Obi da sauran gaggan jam'iyyar ta ADC ta haɗaka suna sha'awar jam'iyyar, to su gangara mazaɓinsu kawai su je su aje takardar jam'iyyar da suke ciki, su kuma yanki sabuwar ta ADC a matsayin 'yan jam'iyya, sannan a zo a sake sabon tsarin da a cewar wannan gagga akwai taron jam'iyyar na ƙasa da wannan lokaci da za a yi zaɓen zakulo sabbin shugabanni. Wannan rikita rikita kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi ɗaya daga cikin waɗanda ake ta ambata sunansa a cikin waɗanda ke cikin gaggan jam'iyyar haɗaka ta ADC, kuma tsohon gwamnan jihar Ekitin da tsohon minista ne a tsohuwar gwamnatin Buhari, Dabta Kayode Fayemi ke gaya wa duniya cewa shi kan ba da shi ake girka girkin ADC ba. Har ma ji Fayemi na tabbatarwa da duniya cewa sunan shi da aka ce an ji tsohon gwamna Rotimi Amaechi ya runguma, yana ganin ko dai kuskure aka samu ko kuma Rotimi Amaechi bai maganar ba. Na cewar Kayode Fayemi yana nan dan jam'iyyar APC ne daram da kau bai motsa ba, ba kuma da shi ake maganar jam'iyyar haɗaka ta ADC ba. Mai yiwuwa kuma ganin irin taleko takuman da aka fara samu cikin jam'iyyar ta haɗaka ta ADC ce ta sa shi ma wani tsohon minista a tsohuwar gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Barista Solomon Dalung, ya bulla yana daddale dalla dallan dalilan dungure gwamnatin Tinubu, da ya ce bari dai mu gaya wa duniya gaskiya kawai, za mu tsaya ne mu dinga Rumba-rumba da rinto, tare da ƙoƙarin ganin mun rubuta Tinubun da a cewar Solomon Dalung za mu tabbatar da mun fi sanin yadda ake saka siyasar wannan ƙasa. Dalon ɗin da ke daddale bayani akan yadda gwamnatin Tinubu ke tunkuɗe dukkan wanda ke ƙoƙarin ganin ya fuskance ta a wannan ƙasa. Ya ce dama da wajibi 'yan Najeriya su gane fito na fito da gwamnatin Tinubu ba shi zami ba. Domin ko lokacin da muka fara zanga-zanga a cewar Solomon Dalung, da muka ga an fara aiki mana da matasa, wasu ministoci kuma sun fara raba kuɗaɗe da tallafi a gidajensu, sai muka cewa matasan namu su tafi gidajen ministocin su karɓo naira 20,000 20,000 da ake rabawa. Bayan sun karɓo kuma suka dawo suka sai mana lemon kwalba da sauran abubuwan da muka yi zanga-zanga lami laƙau ba tare da mun nemi kuɗi ba. Da wannan kuma a cewar Solomon Dalung, irin salon da zamu zo da shi kenan a yaƙin neman zaɓe. Da zaran Tinubu ya zo gangam yaƙin neman zaɓe, kawai za mu tunkuɗi matasa a biya su su rungumo kuɗin don tunkarar Tinubun, alabashi ranar zaɓe kawai sai ya gane yadda ake rinto da rumba-rumba na siyasa ba ta da rigima ba. Wannan labarin lumbu-lumbun laƙume gwamnatin Tinubun kuma na zuwa ne a lokacin da fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɓulla tana gaya wa duniya cewa yawo da yamarin da ake cewa Tinubun yana cikin wani halin ha'ula'i na ciwo, wai har ma ana yunkurin fitar da shi daga Najeriya fa kama kama ne, babu tushe ballantana makama. Babban mai taimaka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kan kafar labaru na rubutu, Abdulaziz Abdulaziz, dai shi gaya wata kafar rediyo a wannan kasa cewa a gaskiyar magana fa babu wani kanshin gaskiya game da yawo da yamin da ake cewa wai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba lafiya, domin yana nan kalau, bai je ko ina ba, kuma ba wanda ya ce za a fitar da shi. Dama da ya fargabar daina ganin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tun ranar 1 ga wannan wata da muke ciki ne yasa ganin an kwashe kwanaki 10 suka fara ɗaiɗaɗin jikin ne ya tsami, domin an ga da yadda za a yi taro mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima kawai ake turawa. Abin da yasa suke cewa shugaban kasa Tinubu babu lafiya, har ma an ce wai likitoci sun fara ba da shawarar kawai a tattage shi daga Najeriya zuwa ƙetare domin tabbatar da an duba lafiyar shi. To sai dai mu da yake dama muna duba lafiyar saƙon da kuke turo mana kullum kwana, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa, Salaman ce ka ce, gwamnonin Najeriya ku yi koyi da gwamnan Kano wajen koran marasa gaskiya a gwamnatinsa. Sako daga Siraji Hayi Gada Nasaru. Sako na gaba kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗawa gwamna Malam Uba Sani, mu 'yan karkara dai ya manta da mu ne. Sako daga Muhammad Fagacin Maigana. Abdu Jali Ungo Karfe Zaria City ko ya ce, ragowar shekara 2 kaman kwana 2 ne ga mai yawan rai, ya ku talakawa ku riƙe ƙuri'unku, ku zaɓi abin da zai taimake ku, kada ku kuskura kwaɗayi ya ja ku hau motar kwaɗayi. Mun duk wanda ya hau motar kwaɗayi dai za a ajiye shi ne a tashar wulakanci. Mai wannan sako kuwa ya ce, Allah sarki, mu al'ummar unguwar malamai, roman demokuraɗiyya dai sai dai mu gani a makwabta. Sako daga Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murabin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murabin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litin nan ma saura kwanaki 656 ne ga dukkanin masu muzuran matse murabin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ma ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo sarkan murabin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji sarkan murabin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karanciya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa da bulantina baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yawaya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.